من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، ومن علينا بأعظم دين شرع، وجعلنا به خير أمة أخرجت للناس. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. Muna somawa da miƙa godiya ga Allah Ta'ala. Kamar kullum muna ƙara gode mishi, muna kuma ƙara tsarkake sunayensa masu tsarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, abun sonmu, abun koyinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalansa da sahabansa baki ɗaya. Bayan haka, yau 22 ne ga watan Ramadan, shekara ta 1443. A ɗaya gefen kuma yau 23 ne ga watan 4, shekara ta 2022 miladiya kenan. Idan ba a manta ba, a ci gaba da karatu a wannan wuri mai albarka, a kuma wannan sura mai albarka. Jiya shi malam yana karatu ne a Suratul Hadid. Suratul Hadid kuma har an soma surar, an karanta aya ta farko da kuma aya ta biyu. Sannan malam ya soma bayani akan abin da ita wannan sura take magana a kai. Yana da kyau duk surar da ka soma karatu a ciki, to ka yi ta tunatar da kanka babban abin da surar take magana a kai. Allah Ta'ala cikin hikimarsa, kowace sura za ka ga tana da take, a ce wannan suratu kaza kenan, suratu kaza. Misali a ce suratul Nas, a ce maka suratul Falaq, a ce suratul Ikhlas. Haka idan aka ce misali suratul Ikhlas, wannan ko ba a gaya maka ba, wannan surar tana magana ne akan tsarkake Allah Subhanahu wa Ta'ala daga dukkan abin da bai dace da shi ba, ya zama shi ne shi kaɗai, babu wani wanda yake kama da shi ta kowace fuska. Suratul Ikhlas. To haka kowace sura, misali in muka ce suratul Baqara, an ambaci Baqara, an san dai labarin abin da ya shafi wannan saniyar misali. Haka a ce suratul Ali Imran, suratu Ali Imran, kai ma ka san babban abin da take magana daga ciki akwai yanda aka yi maganar Ali Imrana. Inna Allah astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin. A zo suratul Nisa'i, to kaga za a yi maka bayani akan mata kenan, suratul Nisa'i. Har wata irin waɗannan matan ta ɗauki wannan tana ta irin matan nan ne masu ikirarin 'yancin mata, masu nuna mata matsayinsu ya kai inda ya kai, ba kamar yadda muke ganinsu ba. Tana cewa ko a Alkur'anin ma, ko a Alkur'ani Allah Ta'ala ai ya ambaci suratun Nisa'i, ta ce amma ba suratun Rijal. Tana so ta nuna su wane ne a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta ce akwai suratun Nisa'i amma ba suratun Rijal. To duka wannan haka Allah Ta'ala yake, al'adarsa ce. To Ita wannan suratul Hadid, ikon Allah, wato alhadid ma'anarsa dai baƙin ƙarfe, hadid baƙin ƙarfe. To ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwa da take magana akwai maganar alhadid. Allah ta'ala yana so ya ja hankalinmu ya nuna mana cewar baƙin ƙarfe mahimmancinsa da fa'idar baƙin ƙarfe musamman a wannan zamanin. Ikon Allah, idan zamanin da su ba su iya gano sirru da ke cikin baƙin ƙarfe ba, to mu a wannan zamanin an gano, an gano. Allah ta'ala yana maganar yadda baƙin ƙarfe zai zama kayan aiki na amfani, musamman na abin da ya shafi sana'o'i, musamman abin da ya shafi injuna, manya-manyan injuna waɗanda ake amfani da su ta fuskoki daban-daban, yadda suke faɗa a turanci a ce kamar factories. Baƙin ƙarfe musamman kuma da Allah ta'ala zai ambaci da kuma yanda baƙin ƙarfe yake da hatsari da garari, yana da cutarwa babba har da guba a cikin al'amarin baƙin ƙarfe. Da yawa ikon Allah, in Allah ya faɗi abin haka kawai sama-sama ba za ka gane ba, sai ka samu ahalin abin sun maka bayani, sai ka samu ahalin abin. Yanzu baƙin ƙarfe kawai mu da misali ba layinmu ba ne, wannan baƙin ƙarfen misali da su ake amfani wajen manya-manyan masana'antoci, misali kamar wurin Ajaokuta, Ajaokuta menene ake kira? Ajaokuta Steel Rolling Company, Ajaokuta Steel Rolling Company. Lokacin da wannan wurin yake aiki, inda za ka je misali a rufe maka ido kawai sai a ɗauke ka, ba a buɗe maka ido ba, kawai sai a cikin inda ake narka ƙarafuna sai a ajiye ka a wurin. In ba ka yi hankali ba za ka tsorata ka ce ko jahannama jahannama ce, kamar jahannama, jahannamar duniya. To sannan Allah ta'ala yana maganar baƙin ƙarfe yadda ake kayan yaƙi. Fihi wa anzalnal hadida, za mu zo mu gani Allah ya faɗa ƙarara, wa anzalnal hadida fihi ba'sun shadidun, kuma muka saukar muku da baƙin ƙarfe, muka saukar da baƙin ƙarfe. A cikin wannan baƙin ƙarfen fihi ba'sun shadidun, akwai cutarwa mai tsanani, cutarwa mai tsanani, wa manafi'un linnas, sannan kuma akwai amfani ga mutane. To wannan cutarwar baƙin ƙarfen kaga da su ake kamar abin da ya shafi igwa. An san igwa ai, igwa. Wani lokaci igwar kaga akwai mai tafiya da taya misali, akwai masu tayu, akwai masu tafiya da kaca, wadda duk inda ta sa gaba sai ta rusa. Ko da ginin nan ne, a banda masallaci kai, a bada misali da wani wuri daban, duk inda ta fuskanta da yardar Allah ta'ala sai ta rusa shi. Igwa, kalli irin bindigogi yanzu da ake shirya su. Allah ta'ala tuni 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 ya yi mana bayani akan alhadid, wannan suratul hadid kenan, wanda insha Allahu ta'ala idan muka tafi can cikin surar za ka ga bayani filla filla, kuma za ka yi mamaki. Tun tuni Allah ta'ala ya saukar da irin wannan bayanin a cikin Alkur'ani mai girma. Idan abin da ya shafi makamai ne, duka da irin wannan karafunan ake yi. Duk wani abu na cutarwa, har da irin abin da ya shafi menene mai linzami wadda za a jefa a kashe mutane dubbai, To wannan kenan. Wa anzalna alhadida, karanta mana ayar sosai.
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس
Na'am.
وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب.
Na'am.
إن الله قوي عزيز.
Na'am, wai kada mu yi riga malam masallaci. Wannan kamar aya ce ta nawa ma a cikin surar. Amma abin da muke so mu ja hankali a kai, kowace sura Allah ya sa mata take, kowace sura ga takenta. Ita kuma wannan surar takenta shine me? Alhadid. Kuma ka gane yanzu kan mecece hikimar saka ma wannan sura taken alhadid. A babban abin da take koyarwa wannan surar, tana bayani ne akan bayanul iman i'tiqadan wa qawlan wa amalan bil amwali wal abdani fi sabilillah. Wannan babban abin da take koyarwa kenan, bayanul iman. Surar za ta ci gaba da bayani akan imani, imani da karkasuwansa baki ɗaya, na abin da ya shafi i'tiqadan. Akwai abubuwa na imani da ƙudurcewa kawai za ka yi, ka ji shi a zuciyarka, ka yadda a cikin zuciyarka. Akwai abin da za a gaya maka baka gan shi ba, baka ji shi ba, baka taɓa shi ba, baka sunsune shi ba, baka ɗanɗana shi ba, amma kuma a ce maka ka yi imani da shi, to sai ka yi imani. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salat.
الذين يؤمنون يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
To ban sani ba muka tafi haka zai yi. Allah rahma yana ta kawo ayoyi kam. Ala ayi hal, alladhina yu'minuna bil ghaibi, wadda suke imani da gaibu. Gaibu duk abin da baka iya ganin shi, abin da baka iya jin shi, baka iya sunsuna shi, baka iya ɗanɗanawa, sannan baka iya taɓawa, to wannan ya zame maka gaibu. To akwai i'tiqadan, a matsayinmu na musulmai akwai irin waɗannan abubuwan Allah ta'ala zai mana bayaninsu. Babu ɗayan waɗannan biyar ɗin, amma kuma sai mu yarda haka Allah ya faɗa, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani. Saboda haka i'tiqadan wa qawlan, sannan kuma za a yi bayanin imani dole lokaci lokaci a furta, ka yi magana na imani, na faɗan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya zamana akwai furici qaulan wa amalan, haka kuma wurin ayyukanka abin ya tabbata kana aiki daidai da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, daidai da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a zamo ma'aikata qaulan wa amalan bil amwali. Sannan kuma a yi aiki wajen aikin, a yi aiki da dukiya, wal abdan, a yi aiki da gangan jiki, fi sabilillahi, fi sabilillah. Za mu zo mu ga haka insha Allahu ta'ala filla filla waɗannan imanin duka. Misali, kowa da irin yadda Allah ta'ala ya masa baiwa, kowa da baiwar da Allah ta'ala ya masa. To wannan baiwar ake so ka yi aiki da shi, ka yi amfani da shi wajen ɗaukaka addinin Allah subhanahu wa ta'ala, kada ka raina. A malaman tafsiri duka da kuma malaman ulumul Qur'an suna cewa babban Dalilin cin nasarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen yaɗa wannan addini har addinin ya kawo gare mu, ɗaya daga cikin manya-manyan sabubba na cin nasararsa akwai yanda ya iya sanya sahabansa dukkansu suka zamo ma'aikata. Duka kowa ma'aikaci ne, babu wadda za ka nuna ka ce wannan ba ma'aikaci ba ne a cikin sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa yana aiki da abin da Allah ta'ala ya bashi, kowa yana ƙoƙari ya ga yaya zai yi ya kuɓuta, ya yi amfani da damar da Allah ta'ala ya bashi a nan duniya ya nemi lahirarsa. Har akan yi wani abu a ce idan ka tara sahabai duka a lokacin nan su wajen 700,000, ka tara su ɗungurungum ɗinsu, ana cewa mafi ƙoli wajen aiki a cikinsu shine Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Ya fi kowa aiki, to sai kuma ya fi kowa imani. Ya fi kowa aiki sai ya fi kowa imani. Suna cewa kuma wadda take ƙasa-ƙasa a cikin sahabai duka, wanda ba kowa ba ne ba komai ba ne wurin aiki, ita ce wadda ake kira imra'atun taqumul masjid. Imra'atun taqumul masjid. Wata mata ce lokacin da ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ta bayani kowa ya zama ma'aikaci, lokacin da ta ji sallallahu alaihi wasallam yana ta bayanin ayoyin nan wajen aiki, aiki idan aka ce aiki ba wai ka zama ma'aikacin menene ba, ko ma'aikacin jami'a ko ma'aikacin banki ko ma'aikaci, a'a, aiki wajen ayyukan ibada da ayyukan alkhairi, ayyukan ibada da ayyukan alkhairi. Ita ta ga ita ba kowa bace, ba ta da dukiya irin su Khadija balle ta yi aiki ta ciyar. Sannan kuma ita ba ta da ilimi, ita ba mahaddaciyar Ƙur'ani bace irin su Hafsa radiyallahu anha. Sannan ita ba malama bace irin su Aisha radiyallahu anha. Ita ba kowa bace, ba komai bace. Wasu ma a wata riwayar suna cewa baƙar fata ce, baƙar fata ce. Shine fa ta zauna ta yi shiru, ta ga ita ma ba za a bar ta baya ba. To sai ta je ta sayi tsintsiya, ta ɗora wa kanta sharar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da yaushe. Sai ta share masallaci, ta tsabtace masallacin nan. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi irin abin shin nan sallallahu alaihi wasallam. Yana sane, ya san abin da take yi, amma sai yayi kamar bai gani ba, bai sani ba sallallahu alaihi wasallam. Ya ishe ku yana irin wannan. Ina mutumin nan da bai iya sallah ba, lokacin da ya zo ya yi ta sallah, ya yi ta sallah sallallahu alaihi wasallam, yana zaune da mutane, ko da ya gama sallar sai ya zo ya ce assalamu alaikum ya Rasulallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, irji' fa salli fa innaka lam tusalli. Yace koma ka sake sallah domin baka yi sallah ba, sallan nan bata yi ba. Mutumin nan ya tafi ya sake tada sallah, yayi ta yi, yayi ta yi har ya gama, ya sake dawowa ya ce assalamu alaikum ya Rasulallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, irji' fa salli fa innaka lam tusalli. Ka koma ka sake sallah, baka fa yi sallah ba. Har sai da aka yi haka sau uku. To kada ka ɗauka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ce tafi yayi sallah sai ya bar duk abin da yake yi da tattaunawa da jama'a ya zira masa ido yana kallon sallarsa, ba haka ba ne. Alayhi salatu wassalam sai yayi wani abu kamar bai gani ba, kamar bai damu da abin da kake yi ba, amma yana sane, yana sane. Saboda haka ita wannan matar kamar jiya sallallahu alaihi wasallam bai ganta ba, bai ganta ba, tunda al'adar ta ce ta share masallacin. Jiya bai ganta ba, yau sai yake tambayar sahabai, ni kuwa ina matan nan da ke sharar masallaci?
Sai aka ce ya Rasulallah, ayya, ai ta rasu, ta mutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ran shi ya ɓaci, har yake ce masahabai, afala kuntum azantumuni biha? Shine ba za a gaya mini ba, aka kasa gaya mini. Misali a riwayar Muslim yana cewa inna imra'atan kanat taqumul masjid wa tunazzifu famatat fasa'ala anha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qila lahu matat qala afala kuntum adhantumuni biha dilluni ala qabriha fa'ata qabraha fasalla alaiha sallallahu alaihi wasallam. Ce wata mata ce take sharar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta mutu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaya, ya ce ni ko ina matan nan da ke sharar masallaci? Sai aka ce ai ta mutu. Sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ta mutu aka kasa gaya mini, aka kasa gaya mini. Akwai wasu riwayoyi suna cewar sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su gaya mishi mutuwarta ba, saboda sun raina aikin da take yi, suna ganin ba wani abu ba ne, ba wani abun a zo a gani ba ne. Sallallahu alaihi wasallam ya ce to a kai ni kabarinta, mu je a nuna mini kabarinta. Aka kai shi kabarinta, sallallahu alaihi wasallam ya kabbarta, ya sa sahabai su kabbarta, ya sake yi mata sallah. Kuma mun sani duk wanda manzon Allah ya sallata, duk wanda ya sallata in ba wani dalili ba ne, to ya tsira, ya tsira. Saboda haka ana cewa ita ce mafi ƙasa wajen aiki. Kaga abin da ta ɗora wa kanta na sharar masallaci. Sannan kuma a ƙoli can kaga Sayyidina Abubakar, wanda baka da kamar shi, babu kamar shi wajen maganar aiki. Aiki muna yawan kawo misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana wane ne Abubakar, wane ne shi, ka gane shi, saboda iya yawan aikinka na ibada, iya yawan aikinka na alkhairi, to iya yawan imaninka. To Sayyidina Abubakar sai ya fi kowa aiki, saboda haka sai ya fi kowa mai kenan imani. Abubakar ya fi kowa imani, kowa ne ne. Hadithin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana kawai da sahabai haka, wala Allah saboda dalilai da yawa, daga cikin dalilai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna masahabai wane ne Sayyidina Abubakar. Sai yake ce da su, man asbaha minkum al-yawma sa'ima, tun kafin azhar kenan, tun kafin zawali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yau a safan nan wane ne ya wayi gari a cikinku yana azumin nafila? Sahabai suka yi shiru. Sayyidina Abubakar ya ɗaga hannu ya ce ana ya Rasulallah, ni ne, ni ina azumi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man atba'a minkum al-yawm al-janaza, a yau ɗin nan wane ne a cikinku ya bi janaza, aka yi mutuwa, ya je aka yi wa gawar wanka, ya sallaci gawar, sannan ya bi ta makabarta, wane ne? Sahabai suka yi shiru. Sayyidina Abubakar ya sake ɗaga hannu ya ce ni ne ya Rasulallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa wa man at'ama minkum al-yawma miskina, a yau ɗin nan a cikinku wane ne ya ciyar da wani talaka miskini? Sahabai suka yi shiru. Abubakar ya sake ɗaga hannu ya ce ana ya Rasulallah. Guda nawa kenan? Na huɗu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa wa man ada minkum al-yawma marida, yau ɗin nan da safan nan wane ne a cikinku ya ziyarci wani mara lafiya don ya gaida shi? Sahabai suka yi shiru. Hannu, ana ya Rasulallah. Watakila Da sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba, da Abubakar ya ci gaba da ɗaga hannu. Da zai ce wa man qara'a minkum al-yawma al-qur'ana, Abubakar na san zai ce ana. Wa man sabbaha wa hamidallaha al-yawma minkum al-yawm, na sani da Abubakar zai sake ɗaga hannu. Da manzon Allah ya ci gaba, la'alla da Sayyidina Abubakar ya ci gaba. A hudun nan manzon Allah ya tsaya, sai yake cewa kamar alaihi salatu wassalam ya jinjina, ya girgiza kai, ya ce Abubakar kenan, Abubakar kenan. Sai ya ce majtama'ana fi mri'in illa dakhala aljanna, majtama'ana fi mri'in illa dakhala aljanna. Babu mutumin da zai tara irin waɗannan ayyukan ibada da ayyukan alkhairi face ya zama ɗan aljanna. To irin su Sayyidina Abubakar kenan, irin su Abubakar kenan wajen aikin ibada, aikin alkhairi baka da kamar shi, babu. Na ji wani yana maganar ko zai haɗa shi da Sayyidina Umar, ko Sayyidina Umar ba za ka haɗa shi da Abubakar ba, ko Sayyidina Umar babu a cikin sahabai duka. Shi kanshi Sayyidina Umar ɗin da kake magana, Umar ya taɓa sallama wa Sayyidina Abubakar. An yi lokacin da Sayyidina Umar ya ga dukkan sahabai babu mai yawan aikin ibada kamar Abubakar, babu mai yawan aikin alkhairi kamar Abubakar. Sai ya soma tunanin ya ga yadda zai yi takara da shi wajen ayyukan ibada, ya yi takara da shi wajen ayyukan alkhairi, la'alla wata rana ya tsere mishi, la'alla ya tsere mishi. Saboda haka Sayyidina Umar kullum abokin takararsa shine Sayyidina Abubakar. A ƙarshe shi kansa Sayyidina Abubakar ya ce ya sallama, a Sayyidina Umar ya ce ya sallama, har yana cewa ma sabaqtuhu ila khairin illa wajadtuhu qad sabaqani ilayhi, yaqsidu Aba Bakr. Yace wallahi ban taɓa tsere wajen ayyukan ibada, ban taɓa tsere wajen ayyukan alkhairi da Abubakar ba, face ya tsere mini. To wannan watakila inda za mu tsaya akan wannan sai zama kamar shine karatunmu na yau. Wato babban abin da muke so mu ja hankali a kai, tun da dai sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan su ma'aikata ne, kuma a haka aka yi nasara. Kenan mu ma abin da ke kanmu yanzu kowa ya zama ma'aikaci.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم.
Malam ko ba zai zo ba in shiga sura? Zai zo din? Okay. Na'am.
وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
To jazakumullahu khair hafa alaramma. Ayar tana maganar wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Kace kowa ya zama ma'aikaci, ku yi aiki, aiki kawai. Idan ana maganar aiki a nan, ana maganar ayyukan ibada da ayyukan alkhairi, ayyukan ibada da ayyukan alkhairi. Da haka da haka sai a yi nasarar rayuwa ta duniya, sannan kuma sai a yi nasarar rayuwa ta lahira. Ina tsoro kar ya zama kamar wata muhadara akan ayyukan alkhairi. Ya kamata mu yi abin da ke gabanmu na fassara waɗannan ayoyi. Amma dai abin da muke so mu yi magana a nan a kai, mu ja hankali a kai, su ne waɗannan abubuwa guda biyu. Abu na farko, da yardar Allah ta'ala za ka zo ka ga sirru na da Allah ta'ala ya ambaci wannan sura da suratul Hadid, surar da take bayani akan baƙin ƙarfe. Sannan abu na biyu, surar tana bayani akan imani na wajen abin da ya shafi i'tiqadan wa qawlan wa amalan bil amwali wal abdan fi sabilillah. Dole kowa ya zama mai imani, sannan dole kowa ya zama ma'aikaci. Kowa.
Yanda za ka buga misali da sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manyan ma'aikata ne, ikon Allah, kuma suka ci nasarar rayuwarsu ta duniya, kuma za su ci nasarar rayuwarsu ta lahira. Mu kuma yau sai ka buga misali da mu malalata, ba ma aiki, gaskiya ba ma aiki. Da yawan mu ba ma'aikata ba ne. Idan na ce ma'aikata fa, a tuna ayyukan ibada sosai da sosai da ayyukan alkhairi sosai da sosai. Wani lokaci za ka ga wani ya yi karatu, amma idan mu'amala ta haɗa ka da shi sai ka yi ta mamaki, ina karatun nashi? Wani za ka gan shi yana yawan halartar wuraren karatuttuka irin wannan, idan wata mu'amala ta haɗa ka da shi sai ka yi ta mamaki kamar ba shi ba, ce ko ba shi ba ne ne. Haka ina irin matasan nan masu yawan halartar wuraren muhadarorin nan, ga ku da yawa ina ganin ku. Har in aka soma wani karatu za ka ji matashi ya ce a yi ta yi sai gari ya waye, ce sai gari ya waye. Wata mu'amala, wani abu ya haɗa ka da ɗayansu, sai ka ga ba su da kunya, ba su da ladabi, kai ta mamaki. Yaro ko da yaushe yana wurin karatu, amma wani abu ya haɗa shi da na gaba sai ka ji ya yi ashar. Yaushe ne wani saurayi nan muke ta ƙoƙarin raba shi, wai zai yi faɗa da wani dattijo, ai ma ya ji kunya. Ai na ce kai ɗin nan yanzu in muka barka kai kuka yi faɗa da dattijon nan, ai ka ji kunyar duniya da lahira. Duniya da ko ka dake shi ka ji kunya duniya da lahira. Ballantana ma in ma ya dake ka, still duk da haka ka ji kunya. Tsoho dattijo a bar shi zai faɗa da shi, haɗa jiki fa, yana haɗa jiki da dattijo saboda Allah. Sai ka gane wace irin tarbiyya ce wannan, wace irin tarbiyya ce wannan. Saboda haka yanda sahabai suka yi nasara a kasancewansu ma'aikata, ikon Allah, mu kuma sai muke neman mu faɗi saboda kasancewanmu ba ma aiki, ba ma aiki. To wannan abubuwa guda biyu su ne ake son duk lokacin da mutum yake karatun Suratul Hadid ya sa su a cikin zuciyarsa, ya sa su a cikin kwakwalwarsa. Surar tana bayanin waɗannan abubuwa kamar haka. Surar tana bayani akan abin da ya shafi sirru na baƙin ƙarfe. Surar tana bayani akan abin da ya shafi itikadi na bayanin imani, yadda mutum zai yi itikadin imani, yadda mutum zai dinga magana na imani, yadda mutum zai dinga aiki na imani, aikin nashi ya zamana da dukiya da kuma gangan jikinsa. Waɗannan su ne abinda surar insha Allahu ta'ala za ta mai da hankali a kai. Allah ta'ala ya datar da mu. Bismillah ala rahman.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Aya ta 3 ko?
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
A Qur'anin nan. Na'am, ci gaba.
هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Na'am.
يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء.
Na'am.
وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم.
Na'am.
والله بما تعملون بصير.
Na'am. Wannan kamar yadda bayani ya gabata jiya, an karanta aya ta farko, an yi dukkan bayanin da ya kamata a yi. Sannan an karanta aya ta biyu, an yi bayanai duka wanda ya kamata a yi. Saboda haka yau za mu so karatu ne akan aya ta 3. Aya ta 3, Allah ta'ala yana cewa huwal awwalu. Allah ta'ala shine na farko, kuma yana daga cikin sunayen Allah ta'ala al-awwalu. Allah shine na farko wanda kafin shi babu wani, kafin na farko babu wani.
Shi shi kaɗai ne, shine na farko. Huwal awwalu wal akhiru, kuma Allah ta'ala shine na ƙarshe. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala babu wani. Kafin Allah ta'ala ya yi halittu duka, lokacin da babu kowa, babu komai, ka suranta babu komai har mala'iku, daga shi sai shi kaɗansa sai zatinsa. Saboda haka shine na farko a lokacin da babu wani na farko sai shi. Wal akhiru, kowa komai zai zo ya ƙare, komai, kullu man alaiha fanun.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Na'am, komai zai ƙare, kowa har mala'iku. Saboda haka zai sake ragewa sai shi kaɗansa da zatinsa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan akwai wani abu da surar ta buɗe da su, za ta yi kamar ayoyi kamar guda bakwai, shida, bakwai. Ana so a nuna maka zatin Allah, ka jinjina da ɗaukakar Allah subhanahu wa ta'ala yanda babu kamarsa. Ayoyin kullum idan da za ka dinga karanta su, za ka ƙara ganin ƙima da girman Allah ta'ala, zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah ta'ala huwal awwalu, shine na farko, wal akhiru, kuma Allah ta'ala shine ƙarshe, wal zahiru, Allah ta'ala shine bayyananne, a bayyane. Ko da baka ga Allah ta'ala kai tsaye ba, akwai alamomi, abubuwan da ke nuna babu mai irin wannan aikin sai Allah ta'ala. Kai da kanka ka san irin wannan aikin ya fi ƙarfin kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allahu huwa az-zahir, kuma yana daga cikin sunayensa a kira shi az-zahiru. Wal batin, Allah ta'ala shine ɓoyayye wanda ba a iya ganinsa, ba a iya jinsa. Babu wanda ya isa ya ce ya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wanda ya isa ya ce ya ji wani motsi na Allah subhanahu wa ta'ala, babu. Saboda Allah ya ɓoye kansa, babu mai iya ganinsa, babu mai iya jinsa, sai wanda ya ga daman ya ji shi, kamar su sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan suna daga cikin siffofi da sunayen Allah ta'ala. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah ta'ala masani ne ga dukkan komai, ya san komai. Saboda haka wanda ya san komai shine yake irin wannan bayani na komai da komai. Wanda ya san koman shine kuma yake bayanin komai da komai. Wa huwa bi kulli shay'in alim. To shi Allah ta'ala masani ne ga dukkan komai. Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Allah ta'ala shine wannan da ya halicci samai guda bakwai. Na'am. Abin sha'awa a wannan surar, kafin mu samu, ina gani to ko dai mu tsaya, mun samu wurin tsayawa, domin muka ce za mu fassara wannan zai ɗauki lokaci. Da ya kamata tunda mun samu wurin tsayawa sai mu tsaya, kar mu fada cikin surar mu zo mu kasa fita har lokaci. Yan uwa masu girma, babu shakka yana daga cikin abubuwa da suke tabbatar da gaskiyar Alkur'ani mai girma, suke tabbatar da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin abin da wannan surar ta yi bayani. Wannan surar daga cikin manya-manyan abubuwan da ta yi bayani sai ga su sun tabbata a wannan zamani, shine na abin da ya shafi wa anzalnal hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u linnas, yanda Allah ta'ala ya bayani akan muhimmanci na baƙin ƙarfe, yanda ya yi bayani akan Yanda cutarwa da masifu da bala'i da mayata suke ƙunshe a cikin bakin ƙarfe. Muka ce ya ishe mu dai irin makamai da ake ƙerawa a yau da irin waɗannan ƙarafuna. Har ma wani babban misali na kusa nan wanda kowa ya sani yanzu kam shine wanda muka kira kamar igwa. Igwa, ko da Hausa me ake kiran igwa? Na'am? Igwa wadda wata ko za ka ga ba ta da taya ma, tayarta kaca ne, kaca wadda in ta sa gaba duk inda ta fuskanta sai ta rusa, duk inda ta fuskanta sai ta rusa. Abu na ƙarshe kafin mu marabci manyan malamanmu da suka shigo, muna so mu ja hankali kamar haka, musamman 'yan uwa da suke abin da ya shafi fassarar Alkur'ani da tafsirin Alkur'ani mai girma. Mun sani a kowane harkar ilimi akwai abin da ake kira adalci. Akwai adalci, wato ƙoƙarin fifita wani sahabi akan wani sahabi ba da dalili mai ƙarfi ba. Muna ba da shawarar a daina yin haka, a daina yin haka. Babu shakka dukkan sahabai yanzu idan ka tara su, kowanne, musamman 'yan gaba-gaba, kowa za ka iya faɗin ga irin falalar da Allah ta'ala ya yi masa, ga irin ɗaukakar da Allah ta'ala ya yi masa. Yawancin sahabai za ka iya yin haka. Amma tunda muna maganar Alkur'ani ne, sahaban nan akwai wasu guda biyar ko shida da dole sai an yi musu adalci kamar haka. Na farko akwai Abdullahi bin Abbas, wanda kowa ya sani, ko yaro ƙarami zai ce maka ai wanda ya fi kowa sanin Alkur'ani, wanda ya fi kowa fassarar Alkur'ani shine Abdullahi bin Abbas. To abinda ake cewa shine babu shakka idan kana maganar fassarar Alkur'ani, idan kana maganar ta'awili, idan kana maganar sanin istinbatil ahkam, cire hukumce-hukumce a cikin Alkur'ani mai girma da hadithan manzon Allah, baka da kamar Abdullahi bin Abbas. Sanin fassara na Alkur'ani, ta'awil da kuma sanin hukumce-hukumce, fikihu. Ko ba komai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa addu'ar cewar Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'awil. Ya Allah ka bashi fahimtar fikihu, ya Allah ka bashi sanin fassara da ta'awili, shine fassara. Abdullahi bin Abbas kenan. Sahabi na biyu Abdullahi bin Mas'ud, wanda wannan kana iya rantsuwa ka ce a dukkan sahabai babu sahabin da ya fi shi sanin asbabin nuzul, sababin nuzul, asbabin nuzul. Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Mas'ud ya fi kowane sahabi sanin a ina aya ta sauka, a ina ayoyi kaza suka sauka, akan wa suka sauka, magana akan wa suke yi, ko sura yaushe ta sauka, a ina ta sauka, maganar wa take yi, baka da kamar Abdullahi bin Mas'ud. Saboda haka wata rana yana wani abu kamar a ba za mu ce bugan ƙirji ba, yana nuna kamar shine ya fi kowa sanin asbabin nuzul, har yake cewa na rantse da wanda raina ke hannunsa, shine wa? Babu wata aya ko ayoyi face ni ne na fi kowa sanin akan wa ta sauka, a ina ta sauka, da yaushe ta sauka, magana akan wa take, ni na fi kowa sanin wannan. Idan akwai wanda ya fi ni sanin haka, tablughuhul ibl la rakibtu ilaihi. Idan akwai wanda ya fi ni sanin haka a duniya, kuma za a iya hawa abin hawa a je a same shi, wallahi a shirye nake in haura ƙumi in je in same shi. Wannan yana nuna maka babu. Sannan na uku akwai Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari, kamar yadda hadithan suke nunawa, Allah ta'ala ya yi masa baiwar zaƙin murya da daɗin murya. Saboda haka za ka iya cewa a sahabai duka babu mai zaƙin murya da daɗin karatu kamar Abu Musa al-Ash'ari. Saboda haka ma wata rana da sallallahu alaihi wasallam ya yi irin zagayen nan, irin zagaye da yake yi, Ce ya biya har ta gidan Abu Musa al-Ash'ari, ya ji yadda yake karatu. Washe gari sai yake ba shi labari, ka jiya da dare na ji yadda kake karatu, Allah ya yi maka baiwar zaƙin murya. Laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud. Allah ya yi maka baiwar zaƙin murya irin ta gidan mutanen Annabi Dawud. Abu Musa al-Ash'ari ya ce, ya Rasulallah, ashe kana ji, ka saurare ni? Ya ce ƙwarai. Ya ce, ai ban san kana sauraro ba ya Rasulallah, la habbartuha laka tahbira, da na rera, da na ƙara kyautata muryata ka ji ta da kyau ya Rasulallah. Wannan Abu Musa al-Ash'ari. Sannan na huɗu, Ubayyu bin Ka'ab, sayyidul qurra. Sayyidul qurra, ai dole kai masa kirari haka, sayyidul qurra, wanda a sahabai ka iya cewa wajen hadda, malaman ulumul Qur'an suna cewar Ubayyu bin Ka'ab yanda kowane ɗaya daga cikinmu zai iya karanta suratul Fatihati, kaga ko da yaushe zaka iya karantawa. Wasu mu ko daga barci aka tashe su za su karanta suratul Fatiha. To kamar haka Ubayyu bin Ka'ab zai karanta maka Alkur'ani min awwali suratul Fatihati ila akhiri suratul Nas, min awwali suratul Fatihati ila akhiri suratul Nas, saboda ƙarfin haddarsa. Wani abu da ke tabbatar da haka, an yi sallah wata rana, sallallahu alaihi wasallam, sai karatu ya dan masa tangarɗa. Lokacin da ya jiyo can sai ya ga Ubayyu bin Ka'ab, har yake tambayarsa, hal sallaita ma'ana? Qala na'am ya Rasulallah. Qala falima lam taftah alayya alqira'a? Kai sallah tare da mu? Au kama qala sallallahu alaihi wasallam, kai sallah tare da mu? Yace eh. Yace to ya baka mini budi ba? Ya baka mini buɗe ba? Ina tsoro ga babban malam a zaune, kada in tsawaita, na so in ambaci a huɗu kenan go huɗu. Na biyar mu saka Zaidu bin Thabit, wanda shi kuma sanin harufa da kalmomi idan ka hada banda haddar Alkur'anin, akwai haddar, ga haddar, ga samartaka, don lokacin yana ɗan wajen shekara 38 ma. Sannan kuma ga iya sanin kalmomi da irin fawasilil ayat da duk wani abu na abin da ya shafi rubutun Alkur'ani, Zaidu bin Thabit kusan ya fi kowa. Shi ya sa ma lokacin da aka tara Alkur'ani a zamanin Abubakar, sosai da sosai aka zauna wane ne a cikin sahabai zai jagoranci tara Alkur'ani, har Allah ta'ala ya datar da su da Zaid bin Thabit. Haka a zamanin Uthman, wane ne zai jagoranta? Allah ta'ala ya datar da su da Zaid bin Thabit. Na shida na ƙarshe, Usman bin Affan radiyallahu anhu, shi kuma shugaban at-tamassuk bil Qur'an al-Karim da'iman abadan. Abdullah Usman bin Affan shi kam rungumar Alkur'ani da karatun Alkur'ani, duk da ya haddace Alkur'ani, amma kullum karatunsa da mushaf yake yi. Kullum Sayyidina Uthman sai ka gan shi da Alkur'ani, har ma ana ganin a dukkan sahabai babu wanda ya kai Sayyidina Uthman lizimtar ɗaukar Alkur'ani mai girma. Ya ishe mu ma ko lokacin da aka kashe shi, ya ishe mu an kashe shi, ka san Alkur'aninsa yana buɗe, wadda ke nuna maka yana karatun Alkur'ani. Saboda haka da wannan muke jan hankula, lallai Allah ta'ala ya fifita wasu sahabai akan wasu, amma idan kana maganar Alkur'ani, waɗannan sahabai sai ka jera su kamar haka. Wallahu alam. A ganin ga malam ya iso kuma lokaci yana hararanmu, muna maraba da babban malaminmu, Malam Aminu Daurawa, ɗaya daga cikin manyan malamanmu da suke gabatar da tafsiri a wannan gari mai albarka. Alhamdulillah, yau ya kawo mana ziyara wannan babban masallaci na Ahmadu Arabi, wadda aka fi sani da Miyatti. Malam, muna yi maka barka da zuwa. Duk da muna da mintoci da yawa yanzu kam, tun da malam ya iso, da ba mu da mintoci sosai, amma yanzu tun da malam ya zo, ina ji muna da kusan minti 35. Minti 35 ma iya bar wa malam gabaki ɗaya, malam ya yi yanda ya ga dama. Har maka barka da zuwa, bismillah. Subhanallah.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat.
Alhamdulillah rabbil alamin. Muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu har muka ga wannan rana ta 22 ga watan Ramadan, hijira 1443, 23 ga watan 4, 2022. A daidai wannan lokaci, kamar yadda ake gani, mun kawo ziyara wannan masallaci na Alhaji Ahmad Al'arabi, Allah ya ji kansa. Haɗuwata da muka yi da shi ta ƙarshe, ya zo masauki na bayan ya dawo daga asibiti ana masa wankin ƙoda. Na kuma yi masa addu'a da fatan alheri a bisa wannan gagarumin aiki da ya yi da kuma kyakkyawan ƙarshe da Allah ya masa na juya wannan guri daga matattarar kallo zuwa matattarar Alƙur'ani mai girma. Wannan Allah ya duba zuciyarsa ne kuma ya sa da ransa ya yi wannan gagarumin aiki tare da shawarwari da ya samu daga jagororin waɗannan kwamiti namu na da'awa, kuma Allah ya sa abin ya yi tasiri. Muna fata Allah ya sa yana jannatul firdausi, Allah ya yafe makurakuransa, Allah kuma ya karɓi wannan gagarumin aiki. A dama mun yi magana da 'yan kwamiti cewa a daidai ƙarshe mu ware wasu lokuta domin ziyartar wasu gurare da ake gabatar da tafsiri guda biyar ko shida. To shekaran jiya mun je masallacin AA Harun inda Malam Adam mai hula yake gabatar da tafsiri, mun kai ziyara da yamma. Jiya kuma mun je Federal Medical Center inda Malam Adamu Dokoro yake gabatar da tafsiri, shi ma mun kai ziyara ta sada zumunta. To yau kuma a jadawali dama saura gurare uku, akwai university inda Professor Muhammad Tahir yake gabatar da tafsiri, sai kuma nan, sai kuma inda Malam Adam Ardo yake gabatar da tafsiri a can. Me bambancin Kaɗo da Ardo ne? Duk ɗaya ne? Me bambancin? Ardo, Ardo mai kuɗi, Kaɗo fa? Kaɗo wanda baya jin magana? Bahaushe shine Kaɗo? Ok. Saboda haka kan mutum ya kuskure zai samu Ardo ya sa masa Kaɗo, suna da bambanci ko? To alhamdulillahi, muna fata a wannan ziyara Allah ya sa mata albarka, Allah kuma ya ba mu ikon dacewa da alherin da Allah ya kwarara a cikin waɗannan kwanaki guda 10 na ƙarshen watan Ramadan. An tambayi Shekul Islam Ibn Taimiyya, Allah ya masa rahama, cewa da goman ƙarshe na Ramadana da goman farko na Zulhijja wanne ya fi? Kuma da Aisha da Fatima wace tafi? Na'am? Sai ce to da Aisha da Fatima wace tafi? Ai ku tsaya ku ji amsar da ya ba mana, ba ku ake wa tambayar ba yanzu. Da goman ƙarshe na Ramadan da goman farko na Zulhijja kowanne falala ta zo a kansa, to wanne ya fi falala? Saboda haka ya ce to abinda Allah ya kunsa a cikin goman ƙarshe na Ramadan shine daren Lailatul Qadri, wanda Allah ta'ala ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, khairun min alfi shahr. Ba wai daidai da alfi shahr ba, Khairun min alfi shahr. Daren Lailatul Qadari ya fi wata 1000. Wata 1000 kusan shekara 83 ne yana jin da wata 6, ko kuma ka ce dare 30,000 shi ke daidai da dare ɗaya na Lailatul Qadari. To wannan yasa ake zage dantse. Nana Aisha ta faɗa abubuwa guda uku da Annabi alaihi salatu wassalam yake a goman ƙarshe. Ta ce iza dakhala al-ashru, iza dakhala al-ashru ayqadha ahlahu wa ahya laylahu wa shadda mi'zarahu. Idan goman ƙarshe ya shigo, Annabi alaihi salatu wassalam ahaya lailahu, duka daren raya su yake yi, dare goma nan baya bacci. Wa shadda mi'zarahu, yana ɗaure gyautansa da kyau, wato kinaya ta nisantan iyali ma. Wa aiqaza ahlahu, kuma yakan tashi iyalinsa ya ce kuma ku tashi ku nemi kusanci da Allah. Ce to wannan shine sirrin da yasa aka fifita goman ƙarshe na Ramadan. Shi kuma goman farko na Zulhijja akwai ranaku guda biyu a cikinsa, ranar Arfa da ranar Hajjil Akbar. Yadda Allah ta'ala yake yin afuwa ya gafara wa musulmi a daren Lailatul Qadari, haka Allah ta'ala yake yin gafara ya jin kai ga musulmi a ranar Arfa. Hanna na Aisha ta rawaito mana hadisi cewa babu wata rana da Allah yake ‘yanta bayi daga wuta kamar ranar Arfa. Shi yasa wanda suke filin Arfa sun more da wannan falala, wanda kuma bai je Arfa ba shi kuma sai ya more da yin azumin ranar Arfa. In kai azumin ranar Arfa za a kankare maka zunubi na kwana 720. Shi ne shekarar da ta wuce da shekara mai zuwa, 360 sau biyu nawa kenan? 720. To za a yafe maka zunubi na kwana 720. Ka ku ai ba ƙaramin falala ba ce, wai dan baka je Arfa ba ne yasa aka baka wannan falalar. Sai ce to ita Arfa da ayyukan da ake aiwatarwa a ranar yawmul hajjil akbar shine na farko ana yin jifa, na biyu ana yin yanka, na uku ana yin aski, na huɗu ana ɗawafi, na biyar ana sa'ayi. Da haka manya-manyan ayyukan hajji suna ƙarewa ne a cikin waɗannan kwanaki, ranar 9 da ranar 10. Sai ce to sirrin da yasa aka fifita wato waɗannan kwanaki guda goman farko na Zulhijja, don haka su rana ne da rana ne darajar da rana take, shi kuma wannan darajar da daddare take. Domin ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, kaga a cikin dare abin yake. Sannan salamun hiya hatta matsala fajr, ya fara daga lailu ya kare daga dulu'ul fajri. Kenan shi daraja a cikin dare take, shi kuma Arfa darajar a rana take. Sai ce to in an kalli rana to goman ƙarshe farko na Zulhijja sun fi goman ƙarshe na Ramadan. In kuma an kalli dare to dararen goman ƙarshe na ƙarshen Ramadan sun fi dararen goman farko na ashe ba su ci karo ba ma. Wannan an kalli rana ne, wannan an kalli dare. Ce ta ɓangaren dare goman ƙarshe sun fi na Ramadan, ta ɓangaren rana kuma tunda wannan yawmu Arafa aka ce yawmul hajjil aka, wannan kuma lailu inna anzalna fi lailatil, wannan kuma yawmu Arafa yawmul hajjil akbar. So da aka daren aka kalla can kuma rana aka kalla, da aka ba cin karo. Daga yawan an tambaye ka da goman farko na Zulhijja da goman ƙarshe na Ramadan wanne yafi, sai ka ce in an kalli daren to goman ƙarshen Ramadan sun fi, in an kuma kalli rana to goman farko na Zulhijja sun fi. Kaga ba cin karo. Suka ce gafata malam, tambayar mu ta biyu, Da Nana Aisha da Nana Fatima, wace ce tafi? Sai ce ko mijinta aka kalla ko babanta? Ko wace an kalli mijinta ne ko an kalli babanta? Idan an kalli baba, to Fatima ta fi. In an kalli miji, to Aisha ta fi. Saboda in Aisha ta tashi ta ce duk duniya ba kamar mijina, akwai mai ja da ita? In Fatima ta tashi ta ce duk duniya ne ko ba kamar babana, akwai mai ja da ita? Sai mu ce to ai ke baban naki shine mijinta. Ke wanda kika yi takama da shi a matsayin babanki shine shi kuma ta yi takama da shi a matsayin mijinta, da aka ba cin karo. Amma da za a dawo uba kuma da miji. Na'am, wannan ubanta Abubakar, wannan mijinta Aliyu. Na'am? Yawwa. Kaga a wajen miji wannan ya Abubakar ce, wannan kuma a wajen uba wannan ya Abubakar ce, wannan kuma a wajen miji yar mata Aliyu ce. Saboda haka kenan Nana Aisha ta fi kowa sa'ar miji, Nana Fatima ta fi kowa sa'ar mahaifi. To wannan shine ya raba rigimar. Sai aka ce to da ɗulil ƙiyami da kasaratu sujudi wanne yafi? Na raka'a biyu a awa ɗaya da na raka'a 10 a awa ɗaya, wanne yafi? Awa biyu, awa ɗaya, amma raka'a biyu kaɗai kai a awa ɗayan nan, a awa ɗayan nan raka'a biyu cal kai. Shi kuma wannan ya tashi ya awa ɗaya ya raka'a 10 a awa ɗaya. In an kalli tsawaitawa, taka tafi tsawo. In an kalli yawa, tasa tafi yawa. Amma duk kun ƙare su a lokaci guda. To da wanda ya yi sallah mai tsawo da wanda ya yi sallah mai yawa, can an samu ɗulil ƙiyami, can an samu kasaratu sujudi. To da ɗulil ƙiyami da kasaratu sujudi wanne ya fi? Kun yi gaggawa bayan Allah. Sai ya ce idan mun kalli mai raka'a 10 a awa ɗaya, sujjadarsa ta fi yawa, don ya yi sujjada 20. Shi ko wannan sujjada nawa yayi? 4. In an dubi yawan sujjadu, wa ya fi? Mai raka'a 10 ya fi. In za a dubi yawan sujjada, kasaratu sujud ya fi. Amma an dubi kuma tsayuwa, yawan karatun Ƙur'ani, mai raka'a biyu ya fi daɗewa a tsaye. To sai ya ce to da tsayuwa da sujjada wacce tafi? Akwai gaggawa. Sujjada in an kalli abin da ake karantawa a tsaye ya fi abin da ake karantawa a sujjada. Domin a tsaye me ake karantawa? A sujjada me ake yi? To da karatun Ƙur'ani tasbihi wanne yafi? Karatun Ƙur'ani. In kuma kalli tsaba tsayuwar ita kanta da sujjadar, wanne yafi? Sujjada ta fi tsayuwa. Amma abin da ake karantawa a tsayuwa kuma ya fi abin da ake karantawa a sujjada, kuma sujjadar ta fi tsayuwa. Shi yasa ba a karanta Ƙur'ani ma a sujjada. To da haka za a iya ware matsalar ne a ce in ka daɗe kana karatun Ƙur'ani, to karatun Ƙur'anin da kake a tsaye ya fi abin da shi yake karanta a cikin sujjada. Shi kuma sujjadar da ya ta fi tsayuwar da kai. Kenan in mutum ya zo zai sallah sai ka ce masa ɗulil ƙiyamu kake son yi ko kasaratu sujudi? Kowanne akwai nassi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ɗulil ƙiyami, sannan ya umarci wani sahabi da kasaratu sujudi. So kowanne kai a ciki babu matsala. Kun ga an ware matsala cikin sauƙi.
To shi yasa a wannan lokaci muka ga bari mu amfani da wannan kwanaki guda 10 masu daraja, mu ziyarci waɗannan majalisosi domin ƙara ƙarfafa danƙon zumunta da kuma danƙo na musulunci da kuma yi wa juna addu'a tunda mun shigo goman ƙarshe. Kuma addu'o'i suna da tasiri a wannan lokacin. Shi yasa Nana Aisha ta ce, ya Rasulallah, idan na dace da daren Lailatul Qadari, me kake ga ya kamata in roƙi Allah? Sai ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wato ba wata addu'a a duniya da ta kai wannan. Idan ka ce ma Allah Allahumma innaka afuwun, to kayi tawassali da sunan al'afu. Al'afu ismu min asma'illahi ta'ala, wal afu sifa min sifatillahi ta'ala, ya'fu wa yaghfiru wa yarhamu. Wannan kuma asar ne na sunan Allah ta'ala. Da haka wannan sunan yana cikin suna muta'addi ba lazim ba, don haka yana ɗaukan ma'anoni guda uku. Ma'ana farko shine tabbatar da sunan Allah al'afu, sannan tabbatar da sifar Allah al'afu, sannan tabbatar da wato tasirin wannan suna shine Allah yana wa mutane afuwa. Ka sa abin da ake kira afuwa? Idan Allah ya maka afuwa, to ba za a ɗora sikelin ka ba ranar alkiyama, ba za a auna a ga laifin da kai ba, kawai an yafe. In kwamiti ya shiga ya zama an yafe lahira, to zai tashi ne fa kawai a ce ya wuce aljanna bila hisabin wala iqabin. Abin da ake kiran an maka afuwa shine an tashi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam list din wanda za su shiga aljanna da sunanka a ciki. Kana filin alkiyama za a ce wane dan Gombe, a ce gani nan, a ce tashi ka shiga aljanna bi rahmatillah. Shine ma'ana an maka afuwa. Abin da ake kira in an maka afuwa, abin da ake nufi duk kurakuran da kake a duniyar nan gabaki ɗaya an yafe su. Shine ma'anan afuwa. Abin da ake kira afuwa, in wani ya zo lahira gaban Allah ya tsaya ya ce na bin ka bashi, sai Allah ya ɗauka a cikin falalarsa sai ya biya shi bashin. Da aka ba abin da ya fi a duniya irin a ce an maka afuwa. To sai kai wa Allah tawassali, ka ce Allahumma, ka kai tawassali da suna biyu. Allahu shine ma'anan Allahumma, ai ya Allahu ne. In ka ce Allahumma kamar daidai ke ka ce da ya Allahu, saboda ma ɗin nan da aka sa in ka ɗora hannu a kanta za ka ga ya koma Allahu. Ma ɗin nan kuma ya ce ta nida aka sa ta a gaba, sai aka dunkule ta aka yi mata shadda. So da kan ka ce Allahumma, ka ce ya Allahu, ka kai tawassali da sunan ya Allahu. Sannan ka ce innaka afuwun, kamar kuna magana ne kai da shi, sai ka ce innaka, innaka, baka ce innahu ba, sai ka ce innaka, kamar kuna magana ne direct kai da Allah. Innaka afuwun, kai mai yafiya ne, haka kake dama, sunanka ne, sifarka ce, kuma aikinka ne, kai afwa. Innaka tuhibbul afwa, kai ma kana son mutane su dinga yafewa juna. To fa'afu anni, na zo da kurakurai, ina son kai mun afwa. Malam, kai ta addu'an nan tun safe har dare, kaka yanke ta, in ba karatun Qur'ani kake ba. A kwana 10 nan kai ta yinta da safe, kai ta yinta da daddare, saboda in ka tura ta da yawa ka samu ɗaya ta shiga, Allah ya ce to na ji dai wannan. So da shi Allah so yake a dame shi, dan adam ne baya son damuwa, amma shi Allah ya fi son mulhin, masu naci, ka nace, kai ta gaya wa Allah, kai ta gaya wa Allah har ya baka. Dan adam ne in ka dame sai ce kai ka fiye naci. La tas'alanna bunayya adam hajatan wa salil ladzi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adam hina yus'alu yaghdabu. Yace kakka damu dan adam da tambaya sai ka kure shi, amma damu Allah da tambaya, yi ta masa tambaya, nace. In kana ce kana ta faɗa masa abu, kana son kaza, kana son kaza, to Allah sai a shirye yake baka abin da kake so. Saboda haka mu roki Allah wannan addu'a, mu dage a cikin waɗannan kwanaki guda 10 domin neman afuwar Allah da rahaman Allah da jin kan Allah gare mu da iyayenmu. Kuma ƙasarmu tana buƙatar addu'o'inmu a wannan lokaci. Kun dai ga ɓangarorin Najeriya za ka iya kasa su kashi uku. Akwai ɓangaren da sun zama tashin hankali ya yawa, har kowa ma tsorace yake.
Kana gida a tsorace kake, kana kwance a tsorace, kana hanya a tsorace kake. Akwai kuma yankin da ɗan dama dama ɗan samu fitina, a ɗan samu kuma sauƙi. Akwai kuma yankin da Allah ya tsare su, kamar Kano da Bauchi da Gombe, waɗannan fitintunin baka jin su. To mu yi addu'a uku, mu gaya wa Allah cewa inda fitinar ta yi ƙamari, Allah ya lafar da ita, ya kwantar da ita, ya yayyafa mata ruwa. Inda take tasowa ta mutu, Allah ya dakatar da ita. Inda kuma bata zo ba, to mu ta roƙon Allah kada ya kawo ta. Zaman lafiyar da ake ciki, Allah ya tabbatar da shi. Jama'a, zaman lafiya duk shi ya jawo wannan, har karatun nan da muke zaman lafiya ne. Idan ba zaman lafiya, ana nufin ba jami'o'i, ba masallatai, ba kun dai ga corona lokacin da aka yi kururuwarta, aka rufe ko ina. To tashin hankali ba shi da daɗi. In baka san tashin hankali ba, ka tambayi abin da ke faruwa a Libya. Ƙasar da saboda tsaba zaman lafiya da ci gaba da alheri ko kulle gida ba a yi. Amma yanzu ta kai saboda musifa da bala'in da aka shiga, har siyar da mutum ake yi a Libya. Kasa mutum ake ana nawa wannan nawa wannan, irin abin da aka yi a zamanin jahiliya. Saboda tashin hankali. Ka duba Syria, fadar ilimi, fadar karatu, fadar sahabbai. Amma ku duba yadda Syria ta koma yanzu, duk wani gini an rushe shi, an watsa mutane. Wani ya rabu da matarsa har abada, wani mace ta rabu da mijinta har abada, wani ya rabu da babansa har abada, wani ya rabu da ɗansa har abada. Shi yasa tashin hankali in ka ga mutum yana neman sa bai san shi ba ne. To kan mu kuskura ko da wasa cikin aikinmu ko maganganunmu mu kawo abin da zai kawo tashin hankali, ko da sunan siyasa, ko da sunan addini, ko da sunan ƙabilanci. Mai ta addu'a kuma zaɓe ya kusa. Allah ya zaɓa mana nagari. Ka bawa Allah ya mana zaɓe. Mu gaya wa Allah, Allah mun yi zaɓen, mun yi zaɓen, mun yi zaɓen, mun yi zaɓen, to yanzu dai mun bar maka ka zaɓa mana. Ko mu ta istikhara, Allah duk wanda ya fi alheri, Allah duk wanda ya zama alheri, ko da ba shi muke so ba, Allah ka sa mu so shi ko mu zaɓe shi. Allah duk wanda zai zama mana sharri, ko da shi muke so, Allah ka sa ka cire mana sansa, ka sa mana son wanda zai zama alheri. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Sheikh Doctor, Allah ya saka ma da alheri, maka albarka. Kana ta fito da fa'idoji masu amfani, ana ilmantar da mutane. Allah ya maka albarka, ya ƙara iliminka albarka, ya tabbatar da mu akan sunna. Allah da yake ja maka baki, Allah ya saka masa da alheri. In mace ɗaya ce, Allah sa a biyu. Off camera ko? In biyu ne, Allah ya sa a yi uku. Ai ba laifinka ba ne, ai baka ce amin ba. Uku ce, Allah ya sa a yi huɗu. Ni za a gani da laifi. Ni kuma zan ce eh? Masu daidai su ƙara su ma. Saboda ana aure lafiya ce take ƙaruwa cikin al'umma. Idan ba a aure to fitina tana nan a ƙasa a kwanci. Saboda Allah ya sa mutum zai ji yunwa ya ci abinci, zai ji ƙishiwa ya sha ruwa, kuma zai buƙaci aure, zai buƙaci bacci, zai buƙaci kwanciya. To duk waɗannan abubuwan idan babu su, arziki kuma in ya ƙaru, kiwo ya ƙaru, noma ya ƙaru, zaman lafiya ya ƙaru, malam kullum sai an gayyace ka ɗaurin aure. Wani ma ba za a gaya ma ba, kawai sai dai ka ji an yi, kawai ka ga mutum da alama angwanci, tambaya me ya faru, ya ce ai jiya na amarce malam. To Allah ya ƙara lafiya. Matasa da suke karatu, Allah ya ba da nasara cikin karatun. Wanda suka gama kuma Allah ya kawo aiki. Waɗanda kuma suke noma da masu kiwo da masu sana'a da masu aiki da masu neman aikin, kowa Allah ya bashi nasara a cikin ɓangarorinsa. ASUU da suke yajin aiki, Allah ya sa su daidaita da gwamnati, yaranmu su dawo. Don aka daɗe ba a dawo ɗin nan ba, wani ya riga ya shiga lalata har ya ji daɗin lalatar, kaga ba zai dawo ban an dawo. Wani kuma ya kama wani abu ya fara jin daɗin wancan abu, to ko an dawo shi ba zai dawo ba. To wannan barin makauniyar, Allah ya sa da gwamnati da ASUU a samu wata matsaya a tsaya, ‘ya'yanmu su koma su ci gaba da karatu. Allah ya tabbata mana da alheri. Allah ya mana muwafaka da daren Lailatul Qadari. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Allah ya sauka mana da albarka baki ɗaya. Allah ya wa ƙasar mu albarka, ya wa noman mu kiwo albarka, ya wa kiwon mu Allah ka raba mu da asarar duniya da lahira. Allah waɗanda suka rasu a cikin mu, Allah ka sa suna jannatul firdaus. Masu laifi Allah ka yafe musu. Allah mu da muke rayuwa, Allah ka ba mu kyakkyawar rayuwa, Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.